Baturen ƙasar Birtaniya wanda ya ɓatanci ga Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya shiga gagarumar matsala, yana halin rai kwakwai mutu kwakwai. Fitaccen baturen nan ɗan Birtaniya wanda ya ƙaurin suna wajen yin maganganu da wallafe-wallafen ɓatanci a kafafen sadarwa a kan fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa cikin gagarumin tashin hankali irin wanda Bahaushe yake cewa rai kwakwai mutu kwakwai. Sanannen marubucin mai suna Salman Rushdie na can a wani asibiti da ke Amurka, an maƙala masa na'urar taimakon numfashi wadda a Turance ake kira oxygen, bayan an samu manyan raunuka a jikin shi sanadiyar harin da aka kai masa da wuƙa a birnin New York da ke ƙasar Amurka. Wakiliyar BBC ta ce wakilin Salman Rushdie mai suna Andrew Wylie ya ce Salman ya samu rauni a hantarsa, ba zai iya magana ba, kuma akwai yiwuwar zai iya rasa idonsa guda ɗaya, yayin da kuma aka yi masa mummunan yanka a wani ɓangare na hannunsa. Rahotanni sun ce wani mutum ne ya samu baturen ya dinga sassoka masa wuƙa a daidai lokacin da ya hau kan dandamali domin ya yi jawabi akan 'yancin fasaha a wata cibiyar zane-zane. Salman Rushdie dai ya sha fuskantar barazana ga rayuwarsa daga waɗanda ake ma kallon masu tsatsauran aƙidar Musulunci tun a shekarar 1989, wato a lokacin da tsohon jagoran Iran marigayi Ayatollah Khomeini ya bayar da fatawar yin Allah wadai da littafin da ya rubuta mai taken Satanic Verses, wanda ake ma kallon wani mummunan saɓo. 'Yan sanda sun ce sunan wanda ya kai wa Salman wannan hari shine Hadi Matar daga jihar New Jersey da ke cikin ƙasar ta Amurka. To wannan dai za mu iya cewa ba shine farau ba, wato yadda Turawa suke yin ɓatanci ga Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda kuma duk lokacin da irin haka za ta faru sai wata ishara ta biyo baya. To Allah da ya kyauta.